To fa wata sabuwa yanzu-yanzun fitaccen jarumi a shafin TikTok mai suna Aminu J Town ya fito ya yi wa Sheikh Yahaya Jingir wankin babban bargo, sannan ya yi kaca-kaca da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Shi dai wannan zagin rashin mutunci da wannan shahararren jarumi Aminu J Town ya yi ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da Sheikh Yahaya Jingir ya samo asali ne bayan wani hari da 'yan ta'adda suka kai a garin Jos, inda suka kashe Musulmi sannan kuma suka kashe Kiristoci. Daga baya kuma abin ya rikiɗe inda ya zama tashin hankali, wanda arna suka zo suka fara kashe Musulmi, sannan kuma suka je kan hanya wanda ma bai ji bai gani ba, sannan suka kama shi suna kashewa. To amma kuma sai ga shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taso tun daga garin Abuja, inda ya sauka garin Jos, ya zo ya yi musu jaje. Sai dai Aminu J Town, kamar yadda ya faɗa, ya ce kwata-kwata lalle shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu 'yan arewacin Najeriya ne kwata-kwata baya so. Gashi nan duk abin da ya shafi yankin Katsina, yankin Sokoto, yankin Neja, yankin Birnin Kebbi, to ana kai hare-hare da 'yan bindiga wanda ana kashe mutane sama da wanda aka kashe a garin Jos. Amma kuma ba a taɓa ganin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba ya kai saƙon ziyara. Amma sai gashi a garin Jos an kashe wannan mutane 'yan ƙanƙani, gashi nan ya kawo ziyara, inda Aminu J Town ya ce lalle shekara ta 2007 duk wani ɗan iska da ya kuskura ya je tallata musu jam'iyyar APC in dai a garin Jos ne, sai sun ci uban shi. Inda ya ce lalle ba wai maganar malami ba, ya ce ko allo ne kai, lalle sai sun yi ƙasa-ƙasa da kai. Ya ce sannan kuma wannan magana da ya faɗa, duk wanda ya ji haushin wannan magana, to in ya ga dama ya maka shi kotu. Shi dai Aminu J Town ko da wani lokaci lalle duk wanda yake da hankali kuma ya san abin da ya kamata, to ni ina gani a ba shi shawara, lalle bai kamata ya kula Aminu J Town ba, domin yanzu Aminu J Town lalle abokin mutuwa yake nema. Kuma ko da wani lokaci su irin waɗannan mutane wanda zaka ga sun fito kafafen sada zumunta su buɗe rishin mutunci, yau su zagi wannan, gobe su zagi wancan, to irin wannan mutane don mai hankali lalle bai kamata ya kula su ba, domin idan ka kuskura ka kula su, to lalle a ƙarshe kai mutuncin ka zai zube. Domin Aminu J Town kamar yadda yake faɗa, ya ce lalle shi bai da mutunci, sannan kuma shi bakin iyaye ne, duk wanda aka ce mishi je zai gani. Aminu J Town ya ce lalle shi ne za a gani. To don haka kuwa kaga bai kamata lalle a ce an kula Aminu J Town ba. Abinda zai baka mamaki shine mafi yawanci kuma za ka ga duk abinda Aminu J Town zai fito ya faɗa akan mutum, za ka ga gaskiya ce yace faɗa. To amma kuma kowa san cewa gaskiya tana da ɗaci, in ka fito ka faɗe ta sai ga mutane sun tsane ka kuma suna ta zagin ka. Gashi dai an san abin da ka faɗa gaskiya ne. Tun da yanzu duk irin waɗannan abubuwan da suke tasowa a arewacin Najeriya, idan da ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu baya son kai, lalle yakan je ya jaje. To kaga Aminu J Town ma ba zai fito ya faɗi irin wannan kalamai ba, domin kowa san cewa a cikin watan azumin nan bama-bamai sun tashi a jihar Borno, inda aka kashe mutane da dama, wanda kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu lalle bai je ba. Sannan kuma ko a kafafen sada zumunta ba a ga ya saki wani faifan bidiyo ba inda yake jajanta ma 'yan jihar Borno. Haka yi watsi da wannan magana, banda ma wani bidiyo da aka gani na ministan tsaro inda ya fito yana ƙaryata cewar wannan bidiyo da ake yadawa na an kashe jama'a a jihar Borno, an kashe mutane ne tun lokacin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda kuma wannan magana da ministan tsaro ya fito ya faɗa, lalle 'yan jihar Borno ransu ya ɓaci matuƙa. An zo an musu irin wannan kisan gilla, kuma maimakon a ce an musu jaje sannan kuma a zo a ƙaryata su, kaga abin ya riga ya yawa kenan. Abin da yasa ko yanzu jiya kaga an daki Musa Mai Sana'a shine irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Lalle ko da wani lokaci ana kama mutane ana cin mutuncin su, amma Musa Mai Sana'a maimakon shi kanshi ya fito ya jajanta mutane, sai ba haka ba, wai kuma yanzu ya fito yana nuna mutane yana musu tallar jam'iyya, wanda kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara har yanzu ba ji ya fara waƙoƙi akan zarcewar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba, shi kanshi har yanzu ya riga ya shiru. Amma kuma sai ga shi Musa Mai Sana'a, wasu suna cewa yanzu ma so yake ya fi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara tallan Bola Ahmed Tinubu, mutumin da ya san cewa lalle ba a san sa. Amma ni ya tabbatar yanzu inda a ce hawan shugaban ƙasar Najeriya.
Bola Ahmed Tinubu, wannan mulkin ƙasar tamu lalle ya kawo tsaro duk yadda ya kamata, sannan kuma ya kula da mutane yadda ya kamata, sannan kuma an samu zaman lafiya. Ni na tabbatar ko da fitowa kai ka soki gwamnatinsa, Aminu J Town kaɗai ya ishe ka a arewacin Najeriya, kuma sai kace kace da kai. To amma tun da ko ya zamanto yanzu muna fama da wannan tashin hankali a arewacin Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya ko su da bai taɓa fitowa yayi magana ba, sannan kuma yanzu ka fito ka ce za ka tallata shi, to ni na tabbatar Aminu J Town ko waye ubanka lallai sai ya zage ka, kuma sai ya ci mutuncinka, kuma ba zai taɓa ganin darajar ka ba. Domin ko da wani lokaci Aminu J Town za ka ga da talakawa suna mai hasada, suna mashi baƙin ciki. To amma kuma wani lokaci za ka ga lallai talakawa sukan fito su goyi bayansa, saboda menene? An san gaskiya ce yake fitowa yana faɗa. Domin kaga Aminu J Town kafin ya fito ya fara zagin shugabannin ƙasar nan a kafafen sada zumunta, kowa ya san cewa shafinsa yakan ɗauko mara lafiya ne wanda yake neman taimako ya tallata shi wajen al'umma, dan Allah dan Annabi a taimaki wannan bawan Allah. Amma kuma daga baya sai talakawa suka fito suka samu Aminu J Town ido, inda suka ce duk wani kuɗi da Aminu J Town yake samu a wannan lokaci yakan ɗauki wannan kuɗi ne ya jefa aljihunsa. Sanadiyar haka Aminu J Town sai ya daina taimakon talakawa. Su kuma wayannan talakawa da suka fito suka wannan maganganu saboda hasada da baƙin ciki, maimakon da Aminu J Town ya bari, kaga su sai su kama kenan su dinga taimakon talakawa ƴan uwansu. A ƙarshe kaga ba su haka ba. Abin da zai baka haushi, haka shi ɗan Najeriya ke duk wata hanya da wani mutum zai bullo domin ya taimaki ƴan uwansa ƴan ƙasa, sai ga shi ɗan Najeriya bai so. Yanzu duk wannan kukan da ake ta yi da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, yanzu da Allah zai kawo wanda zai taimaki al'umman ƙasar nan, shi ma sai kaji an fito ana mai surutu, ana cewa bai iya kaza ba. To ko da wani lokaci in dai za a ce duk wanda zai fito sai an kawo wani kushen su ko menene, to lalle ba za a taɓa samun wanda zai ma iya ma mutanen Najeriya ba. Ko da wani lokaci dama kamar yadda ake faɗa, iya mutum lalle sai Allah. Domin yanzu shi kanshi Muhammadu Buhari lokacin da ya fito yana kamfe a ƙasar nan, talakawa suna tunanin cewa idan fa ya hau mulkin nan zai iya masu maganin matsalolinsu gaba ɗaya. A wancan lokaci haka talakawa suka ɗauka, sai gashi da ya hau ma matsalolin da suke kai sai matsalolin suka zo suka linka, wanda kuma su kansu 'yan bindigar nan kafin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya karɓi wannan mulkin ƙasa, lalle 'yan bindigar nan hare-haren su bai yawa irin haka ba. Amma tun daga lokacin da ya karɓi mulki ne hare-haren su ya yawa, wanda kuma har yanzu shi ake ta fama da shi kenan. Yanzu kun ga kusan shekaru 10 da wasu 'yan watanni, har yanzu an kasa kawo ƙarshen wa'annan 'yan bindigan, kuma da matuƙar wahala a iya kawo ƙarshen su. Duk da dai yanzu su Atiku Abubakar da Rabi'u Musa Kwankwaso da Nasiru El Rufa'i sun yi haɗakar jam'iyya wanda suke sare in Allah ya soya da shekara ta 2007 za su kada Bola Ahmed Tinubu su karɓi wannan kujerar mulki. Duk da dai hakan lalle yana da matuƙar wahala, tunda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kuna ganin duk wani gwamna wanda yake ba jam'iyyar APC ba ya matsa masa cewar sai ya dawo jam'iyyar APC ya same yadda yake so. Haka kuma wannan gwamnoni gaba ɗaya suka dawo suka tare a wannan jam'iyya ta APC mai mulki, domin lalle suna son su haɗa kai lokacin zaɓe, lalle a dinga ma kuɗi, ko da wata ɗan jam'iyya ya ce a ƙarshe ba za a bashi ba, wanda kuma a ƙarshe shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu sai ya maimaita. Sannan su ma duk wani gwamna wanda yake jam'iyyar APC sai ya maimaita, wanda kuma suka ware kansu lalle ba su shiga wannan jam'iyyar ta APC ba. A ƙarshe a magudin zaɓe kwata-kwata suna ji suna gani a hana su wannan mulkin, domin magudin zaɓe kowa san cewa a ƙasar nan ba wai yanzu ne farko ba, kuma ba yanzu ne ƙarshe ba, dama an daɗe ana yin sa. Tun da ƙasar ta Najeriya mafi yawanci wani ɗan siyasan za ga a zaɓen shi na farko ma talakawa ba su zaɓe shi ba, manyan ƙasar ne kawai suka ɗora shi. A na biyu ma za ga talakawa ba su zaɓe shi ba, manyan ƙasar ne za su ba shi dama ya zarce. Tunda ko yanzu wannan mulki na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, duk da an ce an zaɓe shi, kuna ganin sai da aka je kotu ne ta tabbatar da cewa lallai shi ne shugaban ƙasa, domin Atiku Abubakar ya fito ya ƙalubalanci cewa lallai shi ne aka zaɓa, amma kuma kotu ta ce lallai ba shi ba ne, inda dole kuma ya haƙuri. To amma wannan karan lallai idan dai sun haɗa kansu 100% to za su iya kada shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, domin dama mafi yawanci abin da yasa kake gani a ƙasar nan ake shan wahala mafi yawanci rashin haɗin kai ne. Domin yanzu kamar yadda 'yan siyasa suke haɗa kansu duk wani abu za su kaga sun samu nasara, haka su ma za ga masu kuɗi haka suke haɗa kansu. To su talakawa ba wani abu ya cuce su ba, duk ƙasar nan babu wanda ya kai talaka yawa. To amma abin da ya cuci talakawa shine rashin haɗin kai. Ko da wani lokaci idan ka kira talaka ɗan uwanka ku haɗa kai, za ga ya ware a gefe ya je ya shirya wani munafici, wanda kuma wannan munafici idan ya shirya kai abin ya zo cutar da kai, shi ma abin ya cutar da shi. Domin talaka za ga idan kai laifi ɗan uwanka an 'yan sanda sun zo kama ka, sai ka ji da laifin da kai da wanda bai kai ba, sai ka ji na cewa ai lokaci kaza kai kaza, wanda kuma duk abin da zai fito a lokacin ya gaya ma jami'an tsaro cewar kayi, lalle fa ya san baka taɓa yi ba, saboda wata kiyayya da hasada yake sa yake haka. Yanzu 'yan siyasa nan za ga lokacin zaɓe a yi ta faɗace faɗace, wancan ya zagi wancan, kaga har kotu suke zuwa suna shari'a. Amma kuma za ga inda wani bikin su zai zo, ko wani ɗaurin aure, ko wani taron suna, ko wani a'a bai da lafiya daga cikin su, za ga sun haɗa kai guri guda a je a yi mai 19 na arziki. Amma banda talaka, mafi yawancin wani talaka za ga yanzu idan biki za ka yi, In ka ga ya zo wannan gidan biki, to lalle ya zo ne kawai ci abinci, amma nairarsa ba zai iya ɗauka ya bayar ba. Sannan kuma abin da zai baka haushi, duk wanda ka gan shi yanzu a bayan ƙasa yana fa buƙatar tallafi, komun kuɗinsa kuma komun talaucinsa, amma kuma sai ga da dama su talakawa ba sa iya yin haka, kuma kowa yana da gurin fa a bashi. Amma yadda muka fi masu kuɗin nan yawa, inda a ce muna tallafa ma kanmu da kanmu, ba mu tsaya muka ce mun dogara da cewa 'yan siyasa nan sai sun yi mana ba, to lalle muna ganin wannan wahalar da muke ganin muna sha a cikinta, to lalle da ba mu sha ta ba. Yanzu kamar wannan mulki da ake ganin cewa kowa na shan wahala, 'yan bindiga suna kawo mutanen mu ta kashewa, to lalle talakawa su fito su haɗa kansu su ce lalle ba su yarda da wannan shugaban ba, to take yanke za ga an sauke shi. To amma menene yanzu idan ka fito ka ce ma za ka yi zanga-zanga, a ƙarshe sai ga an turo 'yan sanda da sojoji da su za a dinga maka barazana. Kai kuma tun da wawa ne, a ƙarshe sai ka ji tsoro, ba za ka iya zanga-zangan ba. Wanda kuma za ga ƙasashen suka ci gaba, in dai ana musu mulki na zalunci irin wannan, wanda suke ganin lalle ba su yarda da shi ba, haka za su fito su dinga zanga-zanga tun ana harbe su ana kashe su. Dole a ƙarshe sojoji za su ga abin yawa, wanda kuma a ƙarshe dole su daina wannan harbin. A ƙarshe za ga da kansu sai ki share cewa lalle bari su juyin mulki, tunda talaka su tabbatar cewa yanzu ba san shugaban nan, wanda su suka karɓi mulkin. Ana yin haka. To amma banda Najeriya, za ka ga mafi yawanci irin waɗannan munafukai, waɗannan malaman wanda Aminu Jeta yake fitowa yana zagi, su ne za ka ga sun dage cewa ko da za a yi zanga-zanga, kan talakawa su fito su yi zanga-zanga. Sannan kuma idan mai mulki ya yi abin da bai dace ba, kuma ba su taɓa fitowa su ga mai mulkin nan gaskiya cewar ga yadda ya kamata yi ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wannan saƙon ku tura shi direct zuwa ga Malam Sani Yahaya Jingir. Cikin girmamawa da mutuntawa, Malam, za mu gaya maka gaskiya ko za ta yi ɗaci. Muna kuma ba wa mabiyanka haƙuri. Duk kuma wanda ya ji maganar mu ta yi zafi, ba za ya haƙuri ba, don uwarsa ya kai mu ƙara kotu. Malam Sani Yahaya, kai ne mutumin da ka fi kowa tallata wannan gwamnati ta Muslim Muslim a faɗin duniya, ba ma Najeriya ba. Duk cikin Jos babu mutumin da ya tsaya tsayin daka domin tallata wannan gwamnati sama da kai. Amma a kwanan nan cikin ɗalibanka za su tafi kasuwa, an tare su, an kashe su. Ko jaje ta social media ba mu ga shugaban ƙasa ya yi ba, ballantana ya ɗauko kafa ya zo. An kashe musulmai a Basa, duka yankinka ne na Filato. Ko jajen shugaban ƙasa ba mu gani ba, ballantana ya ɗauko kafa ya zo. An kashe musulmai a Mangu, ko jajen shugaban ƙasa ba mu gani ba, balle ya ɗau kafa ya zo. An kashe musulmai a Barikin Ladi, ko jajen shugaban ƙasa ba mu gani a social media ba, balle ya ɗauki kafa ya zo. Duk duniya babu wanda suke zagin Tinubu irin Kiristocin Jos, babu masu aibata shi, masu zagin wannan haɗaka da kuka yi na Muslim Muslim irin kafiran Jos. Amma yau saboda an taba su, ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya yi tattaki ya shigo cikin garin Jos domin ya jajanta musu, ya ba su haƙuri. Wallahi Malam Sani Yahaya, wannan kaɗai abin kunya ne a wajenka. Cikin girmamawa da mutuntawa, abin da kake ba daidai ba ne. Sannan ku 'yan Najeriya, musamman 'yan jihar Filato, duk musulmin da ya ƙara dangwalawa jam'iyyar APC, ya zaɓi wannan gwamnati ta Tinubu a Jos, Allah ka tsine masa albarka. Duk ɗan durin wanda a Jos ya ƙara yi mana tallan wannan gwamnati ta Tinubu, Allah ka fita sha'anin shi, ka tsine masa albarka. An kashe musulmai a wajaje da dama. Kwanan nan bom ya tashi a Maiduguri, ko jajen shugaban ƙasa ban gani ta social media ba, balle ya je Maiduguri, amma ya zo Jos. Kwanaki an kashe wasu Kiristoci a Benue, shugaban ƙasa ya je. A fa daina raina muku hankali. Idan za ku gane ba a son ku, gane ba a son ku. In za ku gane ba a ƙaunar ku, ku gane ba a ƙaunar ku. Mu 'yan Jos ne, jinin Jos, a cikin Jos aka haife mu, cibiyar mu na Jos. Allah ya kai mu zaɓe, za mu ga ɗan durun wanda zai zo ya tallata mana wannan gwamnatin ta Muslim Muslim. Na rantse da Allah, ba malami ba, ko allo ne kai, sai ka ci kutuma durun uwarka.
Gwamnatin ce gwamnatin Asiwaju da Uba Sani da gwamnatin APC, ita take ma Nasiru El-Rufai bita da kulli, saboda wannan dambarwar da ake yi, ga barayi irin su Yahaya Bello, irin su Akpabio, barayi ga suna wanda aka ma kotu ta tabbatar da cewa barayi ne, suna yawo, amma wanda har yanzu ba a tabbatar da abin, ana ta wasa da hankalin mutane.
Wannan jarrabawan ke ƙara ba mu yaƙini cewa ƙila irin abun da ya sami Annabi Yusuf na jarrabawa aka shiga kurkuku, ƙila abun da zai samu Malam Nasiru kenan, ya zo ya 'yanta ƙasar nan daga cikin jarrabawa da wulaƙanci da ƙasƙanci da zubar jini da ake yi da talauci da ya addabi ƙasar nan. Duk wannan abubuwan muna ganin lokaci ne ya kusa, kuma Allah shi ke da iko akan dukkan al'amura, kuma zai nuna ikonsa a cikin wannan al'amari. Said English.
Cikakken suna.
Yes, my name is Hayatuddin Lawal Makarfi, former gubernatorial candidate of
To masu bibiyan mu, kamar yadda aka saba akan wato shari'ar da ake yi da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai, a.
A inda nake gaya muku cewa jiya 31 ga watan uku shekara ta 2026 an ɗaga shari'a, za a dawo yau 1 ga watan huɗu shekara ta 2026. To an shigo kotun a inda aka zauna aka nemi a ba da shi belin tsohon gwamnan jihar na Kaduna, Malam Nasiru El-Rufai, amma abin ya cutura. A inda aka ɗaga shari'a sai 14 ga wannan watan na Afrilu, wato watan huɗu kenan, shekara ta 2026. To waɗanda suka halarci wannan shari'a akwai yaron tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Honorable Bello El-Rufai, yana ɗaya daga cikin 'yan majalisa waɗanda suke wakiltar Kaduna ta Arewa a majalisar tarayya ta jihar Kaduna. Mun zanta da shi a inda ya bayyana mana yadda wannan shari'a take tafiya.
An ɗaga hukuncin sai 14 ga watan nan ko? Ya ce Allah ya kai mu rana da rai da lafiya. Idan mun zo mu nuna ma malam goyon baya, don muna alfahari da Malam Nasu, kullum muna faɗa. Mun yarda da doka da komai, amma ba ya ta matsar da doka ba ne kila da wani ba dai hukunci. A ce shi malam ya yi ministan Abuja shekara 4, ya zo ya gwamnan jihar nan shekara 8, mu kanmu da muka ga meye ake mai zargi a kai, sai dai mu ce alhamdulillah. Amma Allah ya saka da alkhairi gaba ɗaya ku da kuka zo, kuma Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara mana ƙasar mu.
Kana da ƙarfin gwiwa a wannan shari'a cewa za ku yi nasara ranar?
Ta insha Allah. Malam, ba yau gwamnati ta fara, kai ka sani ai baban gida, kai ɗan gida ne, kuma Allah ba a zalimin kowa ba ne, kuma mulki tana zuwa ta dawo. Shi malam in yanzu ya fi kowa sani nazari ne, amma in baka yi laifi ba, baka yi laifi ba, ba ya cika goma ba, amma sharri dai da zargi, Allah na nan. Allah ya sa mu dace.
Wani kira kuma shi ga magoya baya cewa domin su kwantar da hankali?
A muna godiya da na gan shi ran nan anda ake sake shi, cewa na shi bai ma san masoyan da yake da ba da yana gwamna, kila ma bai san da su ba sai yanzu, amma haka Allah ke abin shi. Amma game da masoyansa, wannan da bala'in amfani, don Allah don Annabi, kan wanda ya wani karya doka ko ya ji yana wani rigima, ba a haka. Ba za ka ga irin yaran masu kuɗi mana haka ba. Kan wanda kowane ɓangare aka tura mutane su je su yi abin da bai dace ba, ba haka ya kamata ba, abu doka tsakani da Allah.
Daga shine kuwa Honorable Ahmad Babba Kaita, a tsohon sanata ne daga jihar Katsina kuma ɗaya daga cikin jigo a jam'iyyar ADC, shi ma ya halarci wannan shari'a inda ya bayyana ra'ayin shi ta yadda ake gudanar da wannan shari'a, a inda yake jefa zargi zuwa ga gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Asiwaju. Mun zanta da shi tare da Honorable Hayatuddin Lawal Makarfi, ma ɗaya daga cikin mukarraban tsohon gwamnan jihar Kaduna ne Malam Nasiru El-Rufai.
Su alƙalan ba su ne matsalar mu ba. Muna sa ran kyakkyawan adalci su yi mamu sun duba ƙarar da aka kawo. Gwamnatin ce gwamnatin Asiwaju da Uba Sani da gwamnatin APC ita take ma Nasiru Rufai bita da kulli. Saboda wannan dambarwar da ake yi ga barayi irin su Yahaya Bello, irin su Akpabio, barayi ga suna wanda aka ma kotu ta tabbatar da cewa barayi ne suna yawo, amma wanda har yanzu ba a tabbatar da abin, ana ta wasa da hankalin mutane.
Kai kuma gashi yanzu kuna karɓar wasu daga cikin sanatoci suna dawowa jam'iyyar ku, ya kuke kallon wannan abu?
A wannan dai ba maganar siyasa ba ce ba ta yanzu gaskiya, amma dai ni abin da nake so in ce, ai kowa sunan shi yake bi. Nasiru El Rufa'i mu maganar shi muke yanzu, kuma magana cewa kowa ya sani cewa bakin gwargwado a ƙasar nan, in dai baka gode ma Nasiru ba, kuma kama kalli case ɗin mana, case $5,000, $10,000, dala dubu, an ba ku kuɗin pension wanda waɗansu gwamnoni su suka zauna suka yi dokar suka ba kansu suka tai da shi, gashi na a jihohi.
To ranka da irin wannan bita da kulli da kace, shin zai iya karya muku gwiwa kuwa?
Kam to ai irin abin nan ne wanda ake cewa an bugi kura aka an ƙara mu ƙari. Ba ga yadda muke ba a cikin ƙasai. Ai mu 'yan Najeriya ne, kuma mun san mulki juya yake, kuma ba mu tsoron uban kowa.
To saƙon ƙarshe ga mutane magoya bayan ku.
A su ƙara haƙuri. Shari'a na taya daidai, nan da kwana 14, nan da sati 2 insha Allah za a dawo, kuma ran nan mun sani bi iznillahi ta'ala za a ba da Malam Nasir beli bi iznillahi ta'ala. Cin kashi da ake mashi ake abin nan din shi, kowa ya san siyasa ce.
Yau an zo a saurari bail application da aka yi tun ranar 24 da aka zo kotu, wato ranar Talata da ya shige, akan za a zo jiya a samu a saurari bail application din. To amma prosecutor din sai ya zo da wani bayani Kan cewa su ba su yarda da belin da za a ba ma shi mai girma gwamna da kuma shi ɗayan defendant ɗin da ake shi ma tuhumarsa tare da shi mai girma Malam Nasiru El Rufai. So sai sa aka yi adjourning daga jiya zuwa yau. To yau ɗin ma da aka zo, in the course of cross examining, duk sun ka kawo hujjojinsu da prosecutor da shi counsel na Malam Nasiru El Rufa'i da shi Joel, an yi debating al'amarin. Wannan jarrabawan ke ƙara ba mu yaƙini cewa ƙila irin abun da ya sami Annabi Yusuf na jarrabawa aka shiga kurkuku, kila abun da zai samu Malam Nasiru kenan, ya zo ya 'yanta ƙasar nan daga cikin jarrabawa da wulaƙanci da ƙasƙanci da zubar jini da ake yi da talauci da ya addabi ƙasar nan. Duk wannan abubuwan muna ganin lokaci ne ya kusa, kuma Allah shi ke da iko akan dukkan al'amura, kuma zai nuna ikonsa a cikin wannan al'amari.
To al'umma, wannan dai shari'a da take tafiya, kamar yadda muka faɗa muku, insha Allahu duk lokacin da aka samu wani bayani akan wannan shari'a za mu yi ƙoƙari mu kawo muku. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.